Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Halin wannan gidan mai tara albarka, gashi na sake da wani ne naku dan ƙaramin almajiran kuma Malam Abdul Wahab daga Nijar Karakara, mai rufani mai aljina ba zabar mamagin biya sarki. Ita fa wannan Ayatul Kursi mai suna annaba, yan uwa malamai, da zan ba ku asalin lakaninta kaɗan ne zan bayar. Da zan ba ku gaskiya, da zan kai safe ina muku bayani akan sauran bukatu da kai na rayuwa. To haka shike, idan kuma ana son jan hankali da mallaka, ita wannan Ayatul Kursi ana yin ta gaskiya. Insha Allah ana son jan hankali da mallaka ana yin ta gaskiya, ba za a cika adadin ba kuma buƙata za ta biya. Haka idan ana son a mallaki mutum ko a jawo hankalin shi ko budurwa ko sarmai wanda aka ce an buga an buga ba a samu ba, to gaskiya dai an kai wannan ya danganta daga mustajabin mutum, amma za a samu biyan buƙata. Insha Allah. Ko kana son karɓar wani abu hannun mutum, to ga yadda ake yi, gashi za a abun nan insha Allah. To za a nemi ita wannan Ayatul Kursi din idan ana son mallaka da ita ko jawo hankali ko dai abin da ya shafi haka insha Allah. To za a karanta ta a kafa 7 insha Allah. Amma ka gama shi ma za a yanka insha Allah, za a yanka farin zakara in Allah ya yarda. To za a karanta ta kamar yadda suna na bawan suke a kafa 7 zuwa adadin kwana 7 cikin yarda Allah insha Allah. In Allah ya sa da buƙata za ta biya. In Allah ya sa da. Mai magana Malam Abdul Wahab daga Nijar Karakara, mai rufani mai aljanna ba zabar mamakin biya sarki. To yana godiya sosai jama'a, kuma dan neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe ma kan namba 9286894 9. Jama'a, assalamu alaikum.